Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Husnul Hayat kashi na 39. A nan ƙasa ta zube ta saki sabon kuka, sai ta yi mai isarta a fili sannan ta koma na zuci. Kusan mintuna 20 ta ɗauka tana kuka kafin ta goge hawayenta. Me yasa ba a faɗa min rasuwar Amatul Ahad ba? Shi yasa na ce miki kada ki yi wa kowa magana a ranar da kika dawo ƙasar nan, domin na san zan samu komai daga wajenki. Ashe bayan fitata mahaifiyarki ta zagaye ta miki allura duk dan kar ki tona mata asiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lokacin ina kwance ba kowace magana nake ganewa ba. Ban taɓa sanin haka ba sai a yanzu. Wayyo rayuwa, shikenan Amatu, wahala ta ƙare. Duk ba wannan ne takaicin ba. Takaicin shine mahaifiyarku ta kashe kanta saboda kunyar duniya. Miƙewa Isla ta kamar irin mai neman zautuwar nan. Amatu Rahman ta tashi tare da riƙo ta ta zaunar da ita. Aiko ta fashe da kuka tana rungume Amatu Rahman. Sai da suka ƙara shan sabon kuka suka gode wa Allah, sannan suka share hawayensu. Sai a sannan Daddy ya ci gaba da cewa, ban fifita Amatul Ahad ba a kanku. Tun farko ta taso a maraici tun kafin a haife ki, ke Amatul Rahman. Hakan ne sa za ku ga ina mata abubuwa da kaina domin ni ne uwa kuma uba a gare ta. Amma da na san hakan zai iya jawo mata matsala, da na ɓoye son da nake mata a cikin zuciyata. Allah ya mata rahama, ya yafe mata, kuma insha Allah 'yar aljanna ce. Tun daga wannan lokacin Daddy ke nuna sauran 'ya'yan shi gata, kuma bai ƙara tunanin yin aure ba gudun samun wata matsala. Su kuma sun duƙufa babu dare ba rana wajen yi wa Ahmad da kuma mahaifiyarsa addu'a samun rahamar Ubangiji. Zan ci gaba da zuwa gurin aiki insha Allahu nan da sati ɗaya ko biyu. Amma hakan ba zai saka na manta Ahmad Ahad a cikin rayuwata. Mamma, ni na san ba zan taɓa daina hawaye ba. Zafin hawayena ba zai gushe ba. Hawaye kwance a fuskarsa yake magana tare da miƙa mata wayar shi. Me zan gani? Ta faɗa a sanye. Text ɗin da Amatul Ahad ta yi min lokacin tana raye. Mamma, ban gani ba sai yanzu. Tana faɗin in zo in kai ta asibiti, ba ta da lafiya. Ta kira namba na kuma na yi blocking ɗinta a time ɗin. Mamma, anya zan yafe wa kaina kuwa? Fawaz, ka sani Allah baya kama bawa akan laifin da ya aikata cikin rashin sani. Ba saɓo kai ba, kuskure ne kawai. Kuma ka Allah ya tsara. Dan Allah kwantar da hankalinka, ka yi haƙuri. Amatul Ahad ba za ta dawo ba, sai dai addu'arka da ke buƙata. Ban taɓa cikakkiyar awa ɗaya ba tare da na yi mata addu'a ba. To ka ci gaba da yi, ka kuma yi tawakkali. Kai kawai ya gyaɗa ba tare da ya ce komai ba. Bayan shekara ɗaya, idanunsa na kan ƙaton frame da ke manne cikin bango. An shiga aikin ko? Ta yi maganar daga bayansa. Juyowa ya yi tare da faɗin, yaushe kika shigo ɗakin nan? Ai lokacin ka sheƙa duniyar kallon hoton beauty. Ɗan murmushi ya yi sannan ya sake kallon hoton ya ce, Allah sarki Amatul Ahad, Allah ya jaddada rahama a gare ki. Amin ya rabbi, kai kuma Allah ya baka madadinta. Anya kuwa akwai macen da za ta ƙara birge ni Ramlat? Eh mana, tunda na ce Allah, ai zance ya ƙare. Haka ne, to ya akai, ina Zaliha? Zaliha bata dawo daga school ba. Ai yanzu amarya ta kira mamma har tana tambayar ina kake dan ba ta da kunya. Sumayya? Ita fa, Allah ya kyauta. Ai da ita da Zayan ban san wa ya fi wani rashin kunya ba. Wallahi Zayan ma ya fi, dan ya raina mini hankali, yanzu ya dawo yana cewa wai yana so ya aure ni. Ai wallahi ko Amatul Ahad maƙiyata ce. Na ji irin musgunawar da ya mata, ba zan bi ta kan shi ba. Ban taɓa ganin mara imani kamar shi ba, duk da yayi nadama. Nadamar banza, ai ba yanzu ma zai yi nadama ba, sai a gaba lokacin da zai auri macen da za ta riƙa ƙuntata masa. Ko maganar Zayan ba na son a yi saboda irin tsanar da na yi masa. Jiya zuciya ta sauke, ta gyara zamanta akan plastic chair ɗin tare da kallon Isla ta ce, ina son shi sosai, amma har yanzu yana kallo na a maƙiyarsa saboda Amatul Ahad. Ni kaina na san abu ne mai wuya Fawaz ya soki Amatul Rahman. Baki rasa masoya ba, kawai ki manta cewa zai soki. Na san Fawaz ya riga ya riƙe ni, ya saka ni a maƙiyansa. Har gara ke, na ga yana ganin mutuncinki saboda kin roƙi yafiyar Amatul Ahad kuma kin je gurinta a asibiti. Girgiza kai Isla ta yi, sannan ta saka hannu ta goge guntun hawayenta ta ce, Allah sarki rayuwa.
Allah ya jaddada rahama a gare ta, amma tabbas ta ci wahala wallahi. Shi kuma Fawaz ya yi ɗawainiya da ita kuma ya so ta sosai. Haka ne, mu kuma Allah ya yafe mana. Allah sarki Daddy, ki ga yadda yake ɗawainiya da mu? Bawan Allah, tausayi Daddy yake bani sosai. Wallahi ni ma haka. Horn ya yi, mai gadi ya leƙo ta ƙaramar ƙofa ya tabbatar gidan za a shigo. Sannan ya wangale gate duk da bai san motar ba. Kan haɗaɗɗiyar motar shi ya danno cikin gidan tare da samun guri ya yi fakin. Su waye kuma haka? Isla ta yi tambayar. Girgiza kai Amatu Rahman ta yi alamun ita ma bata san su waye ba. Sultan sai da ya fara zubo kyakkyawar ƙafarsa kusan sakwanni 5 kafin ya fito daga cikin motar. Marwan da ke ɗayan side ɗin na owner's seat shi ma ya fito. Sai nake ganin kamar zan ga Amatul Ahad, ya faɗa yana kallon Marwan. Sultan kenan, wanda ya mutu ai baya dawowa. Ajiyar zuciya kawai ya sauke. A daidai lokacin mai gadi ya ƙaraso. Sannun ku da zuwa. Yauwa sannu. To gurin wa kuka zo? Alhaji baya nan, cewar Sultan. Gaskiya baya ƙasar ma, amma muna saka ran gobe ko jibi zai dawo. Sai dai ga 'ya'yan can a rumfa. Ya nuna su da yatsa. Sultan zare glass ɗin fuskar shi ganin Amatu Rahman da ta yi masa yanayi da Amatul Ahad. Taso mu je mu ji gurin wa suka zo. Amatu Rahman ta faɗa tana miƙewa. Tare suka ƙarasa wurin ita da Isla. Sannun ku. Isla ta fara yin magana. Yauwa sannu. Marwan ya amsa. Shi kam Sultan idanunsa akan Amatu Rahman. Hala baƙin Daddy ne ko? Isla ta sake yin magana. Eh, daga Bauchi muka zo. Mun zo ne mu ƙara masa ta'aziyya. Sai lokacin Amatu Rahman ta ce, ayya kun sha hanya fa, sannun ku da zuwa. Bismillah mu ƙarasa ciki. Drinks da kuma snacks suka saka aka kawo masu Sultan. Bayan sun ƙara gaisawa suka ce Daddy kuma baya ƙasar. Sai zuwa gobe ko jibi muke sa ran dawowar shi. Ina ganin abin da na zo nema ma daga gare ku zan iya samu. Me kenan? Ina son ganin Fawaz, yayan Amatul Ahad. Amatu Rahman ta ɗan kalli Isla sannan ta ce, ba nan bane gidansu. Idan ba za ku takura ba, ko za ku iya mana jagora zuwa gidan nashi? Eh to, ba mamaki yanzu yana ofis, sai dai a can za a same shi. Ok, amma na ga kina kama da Amatul Ahad sosai. Ko zan iya sanin sunanki? Bayan kama ma sunan kusan ɗaya ne. Sunana Amatu Rahman. Wow, Allah ya sa Daddy ya bani ki a madadin Amatul Ahad da na rasa. Murmushi ta yi mai cike da kunya. Ita da Isla gaba ɗaya suka raka su har ofis ɗin Fawaz. Cikin ofis ɗin kuwa duk hotunan Amatul Ahad ne suka yi wa ofis ɗin ƙawanya. Cikin mutuntawa ya karɓe su, bayan sun gaisa Sultan ya buƙaci su keɓe. Fita suka yi daga ofis ɗin, suka samu guri suka zauna, ya roƙi alfarmar da ya faɗa masa labarin Amatul Ahad. Bai ɓoye komai ba ya faɗa masa, sannan ya faɗa masa wasiyar da ta bayar. Bayan nan kuma ya roƙi alfarmar da kar ya nuna wasu Amatul Rahman komai, ya ƙyale su kawai da halinsu. Sai dai ya shaida masa ita Isla ta sadu da tun ma kafin Amatul Ahad ta je Bauchi. Fawaz yana ba ta labarin yana hawaye, shi kuma Sultan ya dake, sai dai idanunsa sun kaɗa sun yi jajir. A nan Fawaz ya shaida masa wasiyar da Amatul Ahad ta bari, ya ƙara jaddada masa. Tuni na yafe mata, ni dama bata min laifi ba, hasali ma ita ta canza rayuwata. Bayan sun sauke su Amatul Rahman a gida, ya karɓi lambar Isla, ita kuma Amatul Rahman duk tunaninta irin wannan dabarar ce, sai kuma ya zo ya riƙa waya da Isla, abu dai kamar wasa har soyayya ta ƙullu tsakaninsu. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Sultan ya auri Isla. Fawaz kuwa ko maganar aure ya daina, ya ce idan lokaci ya yi zai yi, amma shi kam bai ga ranar yin aure ba, yayin da Zayan shi ma ya kasa neman wani auren tun lokacin da aka hana shi Ramlat. Ita ma Ramlat ɗin daga baya ta zo ta yi aure lokacin har Sumayya ta haihu. Ta ɓangaren Amatu Rahman kuwa ta ci gaba da karatu a can abroad. Daddy yana ba su wata kulawa ta musamman. Alhamdulillah, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, wanda labari ne da ya faru a gaske, sai wasu 'yan abubuwa da aka ƙara don ƙara labarin armashi. Ina fatan masu sauraro za ku ɗauki ɗimbin darussan da ke cikin wannan labarin, sannan kuma za ku ci gaba da yi wa Amatul Ahad addu'ar samun rahamar Ubangiji. Godiya ta musamman gare ku masu bibiyar channel ɗinmu ta Sinas Novels TV, wayanda suka yi subscribing da ma wayanda ba su yi ba. Wayanda ba su yi ba, muna fatan za ku yi mana subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon littafinmu. Kafin nan, ku ci gaba da bibiyar littafin Na Dawo.
Wanda yake ci gaban Jarabar Rayuwa. Mun gode.